Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Bai san komai ba, na koya masa dabaru da salo na cin amana, sata, zamba cikin aminci, yaudara, kai har da kisan kai. Yau shi ne zai juyo ya ce zai sari hannun da ya bashi abinci.
Babu shakka kai mugun mutum ne, amma ina so ka sani cewa ko da ka kashe ita ce za ta tona ma asiri, domin za ta tabbatar da cewa kai ne wanda kai silan mutuwata.
Ya kamata ka ɗauki mataki a kai. Idan kai ba za ka ɗauka ba, wallahi tallahi ni zan ɗauka, sai dai duk abin da zai faru ya.
Be truly happy in this world. Someone to love, something to do, and something to hope for.
Akuya akuya baya barin wani tabo ba tare da ya goge shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory ke gabatar muku da sabon ƙayataccen shiri. Fansa.
Ni ma kai na zaɓa, ka taho gefe na, ga gun zauna masoyi. Ni alƙawar ba zan bar ka ba, komai tsanani wuya kana nan a zuciya.
So gaman jini shi so haɗin rabu ne, soyayya ce na zo zan miki a bayyane. Ba ni guri a fadar ki in zaune, ki furtan kalmar da raina zai min daɗi. Tunda a ƙaunar ki da nisa ba ni jin kira, furta kalmar da za ta sa zuciya ta ta yi sanyi.
That moment when you have to bend, to compromise, to give something up in order to gain something greater.
Wallahi sai Ummi ta faɗa cikin tarko na.
Wallahi da na san shigowa gidanka zai haifar da babban matsala tsakanin kai da matarka, da ban shigo neman taimako gurinka ba.
Ka fita ka bar min ɗakina. Ba na son ka. Ba na son ganin ka. Na tsane ka. Wallahi idan baka fita ba sai na kashe ka.
Abin da yake ƙoƙarin aikatawa kuskure. Kada ki bari kishi ya ɗebe ke kai ki inda zaki je ki da na sani.
Zaki ya taro faɗan da ba zai iya ba, don wallahi sai na ga bayansa.
Fansa, fansa, fansa.
Executive Producer
Abdulrazak Sultan.
Producer
Abba Kabugawa.
Fansa.
And directed by Hussaini Ali Muhammad.
Fansa.
Rush and grab your copy now.
Hazim, I happy today don kayi min abin da ba taɓa min ba. Ka san tsohon nan ya takura min?
Dama timing ɗinsa nake tun da kika taɓa faɗa min abin da yake yi.
Ko ka san tsohon nan shekaran jiya abin da ya min?
Me ya miki?
Babana ya samu yake gaya mishi wai ai bai kamata idan ka zo zance muke shiga mota muna rufewa ba.
Dama ai timing nasu nake tun da kika taɓa faɗa min akan cewa yana takura miki.
Yeah, wancan ba sa cikin irin tsarin abokanai, shigar su da fuskar su ma kalar munafukai, maganganun su ko da yaushe kullum wai da wai, daɗin ta ma ba sa gane mun babu ko akwai. Remember lokacin da na aje ku a gidana, ana ta hating amma ni na baku ɗakin kwana, ɗayan ku babu lafiya ma aka jajini na, amma yanzu wajen ku na an so sakamako na. Da faɗa da ni gwara ka ce za kai da buratai, ko tsohon gwamnan Taraba ɗan baba sun tai, na wuce wajen yanzu yawa hip hop mumi da Hausa. Mama na ta ce karka damu gobe babu nisa. Hausawa sun ce mai haƙuri yana dafa dutse, in amma ba daidai ba kawai forget sai ka matse. Life is competition kawai gaye na ce ka share, babu haɗama cikin rayuwa komai rabo ne. Mun bi a hankali yanzu mun san tabaraki, fata muke Allah ya ƙara mana arziki, sannan ya daɗe mu da lafiya cikin jiki, mu fi ƙarfin maƙiyanmu da masu mana baki.
Kai, Haidar, ka san wannan dattijan?
Na san shi mana, menene?
Ya kawo ƙaranka ne akan ka take mai kayan sana'arsa, kuma ka busa mai hayaƙin sigari kamun laifi, haka ne?
Kan wannan zancen banzan shine za ku katse mana shakatawan mu? Ke baby na, da Allah zo mu tafi. Kai, Haidar.
Ofisa! Kai, ciro ɗan kunnen ki! Kai ma ciro abin da ke ci, da duk wani.
Ba shi magana zai yi.
Kai, ciro zoben nan!
Wannan ba sa fita.
Ka ciro su.
Ba sa fita.
Ciro mana!
Ba sa fita na ce.
Kana so ka gabatin raina ne?
Ni wallahi ba zan cire ba.
Sai da zai ciro ta zuwa gidan adalci ne, dole ne a gare mu yi bincike mu gane gaskiyar lamarin. Tashi mu.
Na zan je.
Wuce!
Na zan je.
Wuce mana! Tashi kai.
Ofisa, ina ɗana Haidar?
Hajiya lafiya, me ya faru? Me aka yi miki?
Ba wannan banzan maganar nake tambaya ba, ina ka samu ɗana Haidar?
Hajiya, bincike muke akan ɗanki.
Wannan banzan magana na zo tambayan ka ba, ina ka samu ɗana Haidar? Tambayan da nake maka kenan.
Ka samu ɗana Haidar! Ɗana ne aka wulaƙanta shi a wannan wurin. Ku shirya, ku naɗa gammun ɗaukan wulaƙanci a ƙasan nan. Ka ji ko?
Hajiya, wallahi ba inda za mu.
Kai, wuce mu tafi.
Ya aka kuka bari haka ta faru?
Tare da ganin yanayinta da kalamunta akwai abin da ta
Amma me isa ba ɗau mataki ba? Ku sa sa ciki! Ku sa sa ciki! Wani! Ciki!
Har na baya na baya na bayan da kika saya kwana kwana nan. Duk ba inda bana zuwa goya ina
Gaskiya ka kyauta, aikin ka yana kyau.
Woman leader.
A'a. Za ka yi daɗe.
Alhaji, na kwana.
Lafiya.
An tsaya galau.
Ya na ganki a ƙasa, ina mota?
Wallahi ranka ya daɗe, motan tana baya, wani ruwa na gani a gurin nan nake tunanin motan za ta iya makalewa. Sai na ce bara na aje na tako na zo na ga wannan filayen nawa.
Kin yi farar dabara.
Wallahi ya gajiya.
Yanzu wannan ma filinki ne?
Sai na ce to bara in zo in ɗan duba in gani.
Lalle kin yi farar dabara.
Lalle dai ka.
Woman leader, woman leader. Wato
To yanzu kai a wane madafa kake ne?
Muna deputy, muna speaker.
To.
Amma fa wajen speaker nan da ɗan rauni kaɗan.
To, babban magana.
Ni yanzu wannan maganar da kike tambaya ta, na yi tsayuwar mashi, na hau kan tsauni, na yi car ina tsaye a kai. In kalli gabas, in kalli yamma, in kalli kudu, in kalli arewa, in kalli ƙasa. Ina neman inda zan duro dir in yi diran mekiya.
Wato baka da alƙibla ɗaya.
Amma deputy akwai ɗan tsoro a cikin zuciyata. Saboda abin da matarsa ta aikata wa ɗan sandan na, abin da kika sani. Haka kawai ki kama ɗan sanda ki kakkalla masa mari, ki babbaka masa mari, mari na cin mutunci, ki kyakketa masa riga.
Ɗan sanda?
Ƙwarai da gaske.
Ai ni wannan al'amarin yana bani mamaki. Wai to me talakawa suke faɗi akan wannan abin da ya faru?
Talakawa duk wannan magana sun santa, suna nan suna kallon mu, suna zuba mana ido su ga yadda za mu yi. Sannan duk wannan shirman da ta yi bai isa ba, wai sai da ɗanta ya je ya samu mai kayan miya. Mai kayan miya mutumin kirki a unguwar.
Tun na ji labari.
Ki duba fa.
Ai abin dai sai dai addu'a kawai.
Wai ya zo ya malkaɗe kayan nan yanda kika san katafila ce ta.
To yanzu wannan wani irin rayuwa ne haka?
Ita suka zaɓa. Kuma ki saurare ni, za ki je ni a rediyo.
To Allah ya kyauta.
Allah.
Watan kai duk inda ta kwana sha ne.
Eh, kuma duk abin da ya faru yawa kana zan zo in same ki, zan faɗa maki yanda za a saita hanya.
To, ni dai ka sani ina nan dai. Idan gwamna ya ci ina bayansa, idan dubuti gwamna ya ci ma ina bayansa, in ma sifika ya ci ni dai ina bayansa, inda dai zan ji dumus ni dai ina nan.
Yanzu ba kya kallon kenan wato abubuwan da yake faruwa, irin farar ɗango a koma can, farar tattabaru a koma can inda su, ko kuma tashin tattabaru a koma can. To mu dai mun tsaya tsakiya, muna tsaka-tsaki. Shine tsayuwan mashin da nake gaya miki. Mu inda muka ga abubuwa sun saisaita nan za mu ji. Da mu bai kamata uwarmu ma a ce ta mutu ba.
To Allah ya mana jagora. Allah mana jagora.
Amin amin.
Ranka ya daɗe.
To, ni ma zan zo, zan zo a bani filin ɗaya ni ma.
To shikenan sai na biyo ka, ni ma ina nan a bayanka insha Allah. Shikenan kar ka damu, ai mana dai addu'a.
Shikenan. To insha Allah kina cikin da.
To Allah ya sa mu dace.
A'a.
Ka san shi ma ɗan takarar namu ne ai.
Shi wannan ɗin?
Eh.
Ai kuna da yawa. Yanzu Hajjaji Makatu.
Wannan da kake ganin shi mugu ne. Ha.
Kuke ganin sa faran faran haka?
Habawa, ba kana ganin shi a haka ba, lumbu-lumbu ne.
Yanzu Hajjaji makata abin da za mu je in taka miki mota, na san ba za ki bar ni haka ba.
Kai matsala ta da kai kenan. Kawai roƙo da wayau.
A'a ba
Ba za ka bari a yi maka ba sai dai ka dinga yin magana a baka. To mu je ɗan sarkin a ba mu.
Ina zuwa. Kafin ka ci gaba da magana, waye kai kuma daga ina kake? In gaya masa ba shi nake wa aiki ba, kuma ba a ƙarƙashinsa nake ba. Wannan shi ne magana ta. Hello. Ina zuwa, bari in gaya ma. Ba kai ne za ka bani umarni ba. Kuma in ji akan wannan matsala ce, kada ka sake bugo min waya. Na gaya ma. Yes, sir. Sa na tabbata. Ina so na gaya maka wannan rigar kada a taɓa ta. Sannan ka je ka gaya sajan da ka kira mana yan jarida.
Wannan aikin ba na tabbata ba ne ba.
Nasu ne, amma yau ni zan yi shi da kai. Je gaya sajan.
Wani irin son zuciya ne irin wannan? A cuci mutum kuma a nemi a hukunta shi? Kai, amma wannan son zuciyan yayi yawa. SA na speaker ya kira waya ya ce a sake su. Sakataren gwamnati ya kira waya ya ce a sake su. Commissioner of Police shi ma ya kira waya ya ce a sake su. Wannan son zuciyan yayi yawa.
To ni duba fa walaƙancin da aka bi, dubi irin walaƙancin da aka mun, ki duba ki gani. Eh?
Kuma abin da kuke so ba zan taɓa rubuta shi ba. Kuma ku jira nan da ɗan lokaci guda kaɗan, minti 5 za a rufe wurin nan. Mu za a yi wa wulaƙanci, mu da ƙasanmu, wallahi ba ku isa ba.
Ka kwantar da hankalinka, oga ya je kira 'yan jarida.
Ga manema labarai nan mun kira su saboda ka bayyana musu abin da kai wannan bawan Allah.
Eh, gaskiya ne abinda ba mai kan ya faɗa, gaskiya ne na aikata ma.
Amma kana ganin ba tilasta ka aka yi ba?
Ba tilasta na aka yi ba.
Ko a gaban alƙali za ka iya maimaita haka?
Ko a gaban kowa zan iya faɗa.
Fine and good, it's okay.
Shine ka kashe wayarka ko? Shine ka kashe wayarka ko? Suna ina? Zo da su.
Kai kuma ka kai kanka ofishin kwamishina yanzu yanzu nan.
Sorry sir.
Kana ji na ko?
Sorry sir.
Ni za ka yi wa wulaƙanci? To ka gama wulaƙancinka. Ka saurari nawa. Nonsense.
Assalamu alaikum. Husna. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada yarinyar nan daga ta tafiya ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma alaikum assalam. Nazir, kana ina? Maza maza ka zo. La ilaha illallah. Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Husna. Bata. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin alaikum salam.
Amma ganin faru.
Ina tunanin baya rasa nasaba da hana ta auren wannan ɗan iskan yaron.
To ina tafi?
Allah masani.
Bari zan kira su Bashir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kin ga wayar ta sa kashe.
To, Allahumma ajirni fi masibati.
Amma ina zuwa, bari in je da kaina, bari in duba mu.
To, Allah ya sa a gane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, wallahi sai ta fahimci jire, kuma Allah ya ba mu sa'an kama shi, amma ya kuɓuce mana, sai kullu kurciya ke kai mana.
Ba abin da za ku ce mu. Face so kuke asiri na ya tono.
Haba moni na, ta zama bari asirin ka kenan. Tun da asusu ba muka fita neman shi, amma Allah ya ba mu ikon kama shi ba, amma duk.
Dakata. Asiri na zai tonu ne ta hanyar fatali da gaskiya a lokacin da muka rabu da mahaifinku.
Me yake son faɗa mana ne? Bayan kin ce mana mahaifinmu baya rayu, sannan kuma yanzu maganganun ki suna nuna mana cewa yana rayu.
Nura, wannan magana da kake faɗa min daidai yake da raina ya fita.
Gaban da shiri ta da jarumta za ka kama saka bai gudu.
Haba ya za ka zo kana mun complain akan wannan abu? Me yasa kai baka bi ni inda muka je kama shi kaga abin da yake faruwa?
Oh, rashin kunya za ka yi mun? Kai kai kai, lafiya? Me haka? Duk dai wannan hayaniyar da kuke da akan lafiyar mahaifiyarmu ne. Da haka ina son ku mai da hankali ku manta da wannan magana. Da haka ku zuwa mu shiga.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam yaya. Yaya an dace kuwa?
Wallahi babu wani labari. Ya jikin mahaifin ba ta tashi ba?
Wallahi har yanzu ba ta tashi ba.
Da na garwa haka.
Likita ne ya ce a bari a ɗan bata lokaci kafin a maida mata shi tunda wancan ya kare.
Shi ne ba shi haka?
Amma gaskiya ba zan ji daɗi ba a ce Umma ta tashi ba a samu wani labari ba.
Ya za mu yi wallahi muna ta bakin ƙoƙarin mu yanzu hoton ta ma na je na ɗauko ina so za mu tafi da shi dan shiga cikin garin da duba ko Allah zai samu dace.
Ba Allah ya sa a dace. Am yaya, kun yi waya da ya Jabir kuwa?
Eh, mun yi da shi amma da kiran ta ba shi da kyau, amma dai zuwa an jima zan kira shi inda muka siyan ga miki.
To ai ni abin da nake faɗa. Shi kullum irin wannan a cikin jam'iyya. In aka ce yau an wayi gari ga wanda ya kamata a ce shine magajin mai girma gwamna. To mu da muke shugabannin fati mu ya kamata mu ce ga wanda za mu nuna.
Gaskiya ne, gaskiya ne chairman.
Saboda Allah.
Amma chairman yana duba cancanta, kuma kai ma ka san wanda ya cancanta.
Eh. Sifikan bai shi ba?
A shi chairman ba raina shi ne ba, ba raina shi ne ba
Sifikan gare na? A ai shi ne magana ta gaskiya.
Gaskiya ne.
A Allah shi
chairman, amma dai
Tambaye shi dai chairman.
to.
magana ake ta in aka duba wasu abubuwa na nagarta, kai ma ka san deputy ya fi speaker.
Eh. To ai damar daban-daban ce. Damar daban-daban ce. Dama shi deputy zo mana yayi kai ah excellency. Barka da fitowa sa. Your Excellency. Barka da fitowa. Bismillah. Bismillah.
Excellency sir.
Wala gurguje saboda airport ana jira na suna ta waya saboda zan je headquarter. Na abin da nake so in ja hankalinku da shi shine kullum a siyasa in kana so ka zama wani abu, buƙatar talaka ita ce ta farko a ranka kafin buƙatar ka.
Gaskiya ne.
Ba ni da grudges da deputy dina, ba ni da wata nufaka. Mun zauna da shi lafiya. Duk irin ayyukan da muka bashi yana yi, in mun ce yayi yana yi, in mun ce ya bari yana bari. Deputy rana a tsaka muka haɗu, amma dai iyakacin iya dole in yaba masa saboda ba duniya ake kallo ba, gobe kiyama ake.
Eh, wannan kuma gaskiya ne.
Na amma ban san me kuka kalla ba, ban san me kuka auna ba game da cancantar ainihin speaker fiye da deputy akan harkar wanda zai maye gurbin wannan kujerar tawa.
Gaskiya.
Amma mu yi fata Allah ya sa haka shefa alheri.
Amin.
Ku je ku shawarta abin da kuka ga ya dace, amma inda hali ba ka yarda ɗan jam'iyya ka ya fito ci jam'iyya. Inda hali ku haƙurƙurtar da deputy ya dawo cikin mace gaba da tafiya.
Gaskiya ne.
Shi kuma speaker a jakunansa ya ga cewa abin da yake faɗa na ci gaba da ɗora da abin da muka bari shi ya ɗora. Kuma Allah shi ne shaida.
Gaskiya ne.
So ina sauri zan ƙarasa.
A to wannan mai sauƙi ne ya sa. Bismillah. Bismillah Excellency.
Gaskiya kin yi kyau fa.
Sai daddanna waya kake, ni da ma hoto kamar.
Gaskiya baby kin yi kyau, dole ne hoton da ya kamata in tsaya in yi miki ko?
Da gaske?
Kai. Ka. Amma kin yi kyau fa.
Da Allah? A'a tsaya kafa kamar mara kyau.
Sosai ma. A haba baby, ya za na ki miki mara kyau? Me kyau zan miki sosai. Gashi ne.
Amma yayi kyau fa.
To tsaya, kai ma ka maka.
Kai, amma yayi kyau fa.
Gaskiya ba laifi. A to bari kai ma in maka.
To shikenan. Kar fa ni ma abun mara kyau ɗin.
Ya za a yi maka mara kyau? Kai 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 kai, ba fa haka ake yi ba.
A to ni ba zan iya haka ba, kawo kawai mai selfie, kawo mita, zo mita.
Selfie?
Yi mana, gwara mai selfie ai.
To yanzu.
Yawwa, daga wayar. Ka sake su. Kai, sai ka ce yau aka daura? Eh?
Yayi kyau. Amma ni na cinye hoton fa.
Sosai ma? A hawa ne.
Wallahi ni na cinye.
Hawa. Wannan hotunan fa na cinye ki.
Amma dai ni na cinye hoton.
A hawa. To ki yanzu ki dube ki banda an ban aiki yayi.
To ai ni ma cika min akai, baka ganka baki ba ni kuma.
To amma ana kallo na ne an ga kalar Ka'aba baki ba?
Kwana biyu oga.
Lafiya kalau. Na ci kina cewa zaki aje aikin ɗan sanda. Me yasa?
Dama ba da aikin 'yan sanda na dogara ba. Ina ɗan yin salon haka, na ɗan buɗe shagon salon kuma ina make-up a gidan biki. Kuma ka san na shiga aikin 'yan sanda ne, na shiga saboda gaskiya. Kuma na ga mutane ba sa son gaskiya.
To amma ni ma ai ba kura ta aka ce. Shi aka yi an dakatar da ni. A kowane lokaci gaskiya ta halinta ai zan dawo aiki. Haka ne?
Gaskiya.
Zan so a ce kin yi haƙuri har daidai lokacin da zan dawo aiki. Amma ki sani fa, ko mun daren daɗewa ni ma za a iya canja ni, a canja ki mu rabu. To kuma kika ce kin aje aiki domin ni, kin ga ai ƙasa ya kamata mu yi wa aiki ko?
Gaskiya ne. Amma muna ma ƙasan aikin amma mutane ba sa ganewa.
Ko mun daren daɗewa wata rana sai gaskiya ta yi halinta. Dole sai ta tabbata.
Allah ya nuna mana lokacin da gaskiya za ta bayyana.
Amin. Karki da na gode.
Ba zan iya shan shayin nan ba.
Kuma da Allah ki daure ki sha. Kin taɓa ganin rashin lafiya ba cin abinci, wallahi akwai matsala.
Ina yaran nan?
Kuma ya Bashir ya shigo lokacin kina kwance ya fita. Ya Jabir kuma ya bugo ya tambaya jikin naki. Kuma ki daure ki sha shayin dan Allah.
Mai dafawa da famar. Kai ka san wannan mai abincin 'yan yaran fa kawai rufa mar asiri ne.
Garin ya ko kuma kai ke rufa ma ba?
Wa?
To yaron da yake ma kai ƙara guri na cewar baka biyan sa kuɗinsa saboda Allah malam sarau.
To mutumin da yake kawo kwan angulu?
To waye ubansa?
Kwan angulu fa yake dafawa, yake soya mutane.
To kai ka siyo mai ka kama shi kuma dole ya soya ka sani.
Ai ni abincin 'yan yaran ne nawa.
Eh.
Ni ce shi kuma ya riƙa soya kwai.
Ya dinga soya kwai.
Eh, sai ya je ya hau kuka ya ɗebo 'ya'yan gulu.
Eh.
Ta yi kwai kafin ya yi wannan sai ya zo ya zuba.
To nawa kake biyan sa?
Kar ka sa in tona mar.
Ya wallahi dai tona ma.
Kwan angulu yake kawo.
Kai mai indomi.
Kai Kai waye ce kace masu ya kafa sunan tsohuwarsa?
Iya biyan ka kuɗin ka? Baba siyan indomi.
Yi mana. Wallahi tallahi.
Ba su malam sarau.
Ka daina, abincin 'yan yara ake cewa, abincin 'yan yara.
Abincin yara indomi manya ma ci suke yanzu ai.
Kai, bari in faɗa maka.
Eh.
Magana ɗan takara.
Har manta kake yi. To tsaban ma ka san ma ka karaya.
Magana ɗan takara. A'a, me yana karya ta?
To ga ina ka kasa faɗa lokaci ɗaya.
Kai, duk inda duniya take da sifika ake magana.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Ko a masallaci sifika take amsa kuwa ko?
Eh. Eh.
To saboda haka mu ɗan takararmu wanda zai hau gwamnatin wannan wanda zai gaji magajin gwamna.
Eh. Eh.
Sifika ne.
Me yasa ƙauye su da ba su da wannan ɗin suke haka suke ƙwalla kiran sallah kuma kowa sai ya ji?
Kai. Kaga ɗan bazawara? Ai je ka. Ya haƙuri.
Da babana ne kai da na canza.
A musu sai da shayi.
A me kai da Allah ta mutumin da bai da kai da kai rabu da shi, mutumin da bai da katin zaɓe.
Kan ma ka canza shi. Kullun riga ɗaya. To ai gaskiya ya gaya ma.
A rabu da shi da Allah. To waye bai san babarsa ba?
To ai gaskiya ya gaya ma.
Waye bai san babarsa ba?
Jiya me baka mai a gurin nan ba.
Tana talla alkaki fa ta mutu. Kana ji na?
Ina jin ka.
Maganar sifika tana nan daram a nan garin.
A wani garin? Ai ba za ku ci ba yasin.
Idan ba haka za ku ai tashin hankali.
Alquran ba za ku ci ba. Ba magana tashin hankali wallahi.
Bari in faɗa maka, bari nuna maka, bari nuna maka wani abu.
Me za ka gaya mun? Katin zaɓe ni ma ina da shi.
Kwanta, a'a, ɗaya, ba maganar ƙirga, ƙirga.
Katin zaɓe ni ma ina da shi.
Kirga, ƙirga gani. Eh, ƙirga ha gani. Kuma mutumin da bai zaɓi sifika ba, idan ba mu sai mun yi dama dama da shi ba mun tura gidan zu kada ya cinye. Ah, nawa ka gani? Nawa gani? Nawa ka gani? Nawa ka gani?
Ita da biya.
Duk girman mai yin biredi ba iya kyautar ƙwaya biyu. Duk mutuncin ku da shi wallahi ya kyauta ya baka ɗayan kaje gidan biredi.
Me biredi? Ba magana ɗayan biredi.
Nawa ka gani? Kai da Allah ka mu gani da Allah.
Dubu to.
Ka gansu?
Ina gansu?
Ka gansu?
Na gansu.
To nawa ne?
A'a. Ya zaka mai aju?
A nawa ne?
Deputy.
Sifika ne bani.
Deputy ina zuwa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Speaker ne baka? Ko bututu ne baka?
Wai to, eh, eh, eh,
Mu deputy lokacin da ya zo gaisuwa nan, na rantse da Allah an ga mutanen da suka yi taruruwa.
to ba,
Tun daga nan da unguwar da ya zo gaisuwa har gidan gwamnati aka je aka raka shi a kafa.
ba, eh, eh,
Kai kwa sifikon da ya je nan fa hanya fa ya je aka biyo shi da gudu da ruwan dutse da ya kuka sha a lokacin.
10,000 10,000 aka ɗau hayan mutane.
Ina ganin ka lokacin da ka dawo gida ma baka shiga gida ba, sai da ka aika makota wai dan ka mata ka menene?
Goma, wai, tsaya mana, 10,000 10,000, kowa ba wanda bai sani ba, 10,000 10,000 aka ba wa mutane, aka gayyace su anguwa anguwa, har daga Taliban an ɗiba.
Ina jin ka. To duk wanda ya kaɓi 10,000 ɗan jagaliya ne, ai kamar ɗan jagaliyan ne.
To ai su ne suka ci bayan suka yi ba sa yi.
Wallahi tallahi ɗan jagaliya ne kai.
Wai, ka san na da sana'a.
Ni ku san na wuce siyasa, na wuce sana'a ta ka kullun da kaya ɗaya.
Ka san na da sana'a. A to
Kullun da kaya ɗaya.
kaya ɗaya, kai ka daina kaya ɗaya, ka daina kaya ɗaya.
Kaya ɗaya ne. Na rena kaya ɗaya. Na rena kaya ɗaya.
Ashe ba ka yi noma ba.
Ba za shi mai noma shi ne shi kaɗai yake sa kaya ɗaya?
Wallahi ba ka yi noma ba. Arziki a guri biyu yake yaro.
Da ina da ina?
Da noma da kiwo.
Da noma da kiwo. To kai a cikin wanne kake yi?
Ƙwarai kuwa. Kowanne ina yi.
Shayi kake yi. Alkur'an shayi kake.
A sha to kai ka daina.
Gonarka ta gado a ciki ta ƙauye wacce aka raba, Mudi ya zo ya faɗi gaskiya daga ƙauyen.
Kai.
Ashe da mana kuku uku aka bawa.
Ina zuwa. Difitin ma bai san ka ba ne, bai san koro ka aka yi da gidanku ba, aka yi maka baki aka ce ka je ka gani. Allah ta ka gani?
To wa gani? Wane ne?
Gani ka gani? Gani ka gani?
To ai inda ma na san kai zan gani, kwaran je ta trailer.
Ga
Ya mun ga na rantse da Allah.
can banza. Kuma bari in faɗa maka.
Suru ga mun ina jin ka.
Idan difiti ya gama kaf, Ibrahim Khalil za mu ga gwamnan Kano.
Ibrahim Khalil.
Kwarai kuwa.
Ka
Shi zai gaji magajin gwamna.
to wallahi deputy duk duniya yanzu.
Allah, eh. Malam Ibrahim Khalil.
Kai bari ga maka deputy da ya je Saudiya.
Insha Allah sai yayi.
Da wayannan suka gaisuwa suke malam zo ka.
Hadari gabar! Hadari gabar mai hankali duba yamma. Hadari gabar yaro na.
Tafi mutane ana son ka ana jin yadda kai. Allah ba mu ikon inda ka tsaya mu dora ya excellency. Allah ya tallafi.
Ai na gaya maka tana duk tsarin da ya kamata mai ni a matsayin na party chairman, Your Excellency, mun gama duk shirin da ya kamata mu dan a raka ka cikin salama.
Insha Allah.
Mu abin da muke nema ke.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah ciyama.
Yes.
Ranka da nisa.
An shigo? Ko sai ku ba mu guri.
To ranka ne. To malalla. Bismillah. Bismillah. Sai ka fito.
Madalla. Lafiya lau.
Wato ranka daɗe, kafin to wannan wajen naka na samu wani bidiyo mai ɗaga hankali, ka gan shi.
A mai girma gwamna, ina mai farin cikin gabatar da campaign director dina wanda lokacin da aka yi farkon zama baya nan, shi yasa yanzu da muka dawo daga sallah muka shigo da shi.
Your Excellency, sir. Your Excellency.
Lafiya lau.
Your Excellency, sir.
Madalla, lafiya lau. Now, yanzu mun je mun dawo. A menene abu dangane da wannan consensus ko kuma election? Domin dole sai an yi ɗaya don mu fidda ɗan takara guda ɗaya. Kafin kowa ya magana, interest ɗina shine mu fidda ɗan takarar da zai fidda mu kunya. Ina fata an fahimci.
Kwarai da gaske.
Na waye zai fara magana? Why?
To mai girma gwamna, ni abin da nake so in ce shine wannan takara da na fito takara ce wacce take ta kowa, domin duk mutumin da aka ce an yi tahowa da hitin daga ƙasa ake tare da shi muka taho a wannan siyasa. Mai girma gwamna, ka san irin duk abubuwan da aka yi da wahalhalun da aka sha, kuma mu burinmu shine duk irin wannan abubuwa da ka yi mu ɗora akan inda ka tsaya, domin Ba za ta yiwu a ce an ba wani dama kawai ya shigo bai san ma ta inda zai fara balle inda zai sauke. Mu zo mu ce a zo a ji kunya da ƙarshe. Shi yasa na fito wannan takara, kuma ina da tabbatar maka da goyon bayan shi kansa shugaban jam'iyya da campaign director ina da sauran jama'a duk da suka zo nan. Shi yasa ni na fito wannan takara, ba takara ta bace, takarar jama'a ce mai girma gona. Saboda haka nake fata zan sami wannan amincewa daga gare ka shi yasa.
It's okay.
Yawwa.
Next. Wa yake da
Excellency.
First Deputy.
Ina fatan kamar yadda aka tafa ma abokin takara na speaker da kai da party chairman, woman leader da sauransu, ina fatan ma za ta tafa mu da aka ji manufata.
Go ahead, Deputy, ka ci gaba da.
Excellency, ina so a sani cewa halin da ake ciki a yanzu haka, an sace matasa guda 18, amma speaker babu abin da ya yi.
Abin da ya na ce ka zo daga wajen mai girma gwamna nake. Sun yi mana alkawari na zama IG.
Alhamdulillah.
Sanin kanka ne bayan da za in samu wannan matsayi in barka da irin wannan matsayin.
Gaskiya ne sa.
To amma dangane da sha'anin aikin wanda ya shafe shi, ina a kwana ne, ni fa wannan abin yana damuna.
Sa ina ganin wannan ba wata matsala ba ce, akwai yanda za mu yi.
Kamar yaya?
Sirikinka.
Da Allah ina zuwa. Kana nufin yanzu ni da girma na ni zan kirawo shi ina ba shi haƙuri?
Ba haka nake nufi ba, don haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni ka bani da shi, na san yadda zan masa.
Assalamu alaikum. Baby, me haka? Me yasa ki kuka? Me ya faru?
Yanzu abin da kai ya kamata a ce kamar mahaifina yadda ya ɗauke ka ya maida ka mutum, ya riƙe ka ba bambanci da yadda ya riƙe ni, kuma ya saka abu ka cewa ba za ka yi mishi ba.
Amma sai ki saurare ni ki tambaye ni ki ji me ya faru sai in gaya miki. Haka ne? Za ki zauna ki ta kuka?
Me za ka gaya min to?
To ki tsaya in gaya miki mana.
Ni ka rabu da ni, ba abin da zan saurara.
Baby! Baby! Baby, ina za ki je?
Kamar ya ina zan je? Zan je gidan mahaifina wanda ya san daraja ta na san darajar shi, ba kai ba.
Ki bari ne miki bayani mana baby.
Bayanin me za ka mun? Ba abin da zan ji.
Ki tsira miki bayani.
Bayanin me za ka mun? Kawai ka je ka aikata abin da baba ya umarce ka.
Gaskiya, gaskiya baby, ina so in gaya miki wani abu. Ba da tunanin cutar kowa ba bisa haƙƙinsa ba. Gaskiya.
Haka ka ce?
Eh, amma bai kamata ki tafi ba. Baba, na zo na baka haƙuri ne akan abin da ya faru. Wallahi Nafisa ban ce mata komai ba. Ina zuwa gidan na tara ta kwashe kayanta.
To Allah kaga. Ni wannan kwata-kwata ba abin da ya dame ni ba ne. Ina ma magana ne akan sha'anin aiki.
Sa, wannan magana da yake a kai, kada ka yi la'akari da shi akan abin da ya faru wanda.
Don Allah ina zuwa. Ka san irin alaƙa take tsakanin da shi kuwa? Da mahaifinsa da ni, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Tun yana cikin mahaifinsa ya faɗi ya mutu.
Ni na ci gaba da ɗaukan ɗawainiyarsa har Allah ya raya shi ya kawo shi wannan matsayin. Ashe duk biyayya da yake mu ba ta Allah da Annabi ba ce. Ya zo ya kunyata na idan duniya. Me ya amfani irin wannan?
Inspector, je ka waje ka jira mu. Sa, ina ganin wannan matsalar da muke tunkara ta fi waɗannan matsaloli da ka bayyano illa ga al'ummar wannan jiha.
Da Allah ina zuwa. Je ka, zan saurare ka, zan neme ka ne ma.
Inspector, ya haƙuri na tsaye da kai ko?
Babu damuwa.
In tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Me matsayin yallaɓai a wajenka?
Babana ne. Zan yanzu haka sarkina ne ma ya nake aure. Mahaifina ne.
Sirikinka ne. Amma kake ƙoƙarin bashi kunya a idon duniya?
Ranka ya bana tunanin wannan abin da na yi kunya zan bashi a idan duniya. Domin kullum shi yake umarta ta da na tsaya akan gaskiya. Shi isa.
A yanzu gwamna ya yi wa mai gida alƙawarin cewar idan har IG ya yi ritaya, zai nema masa alfarmar cewar a bashi wannan kujera. Kuma dole da taimakonka wannan kujera za ta tabbata. Saboda haka ka yi tunani.
Ba ku ranka ya zan yi tunani a kai.
Eh, na gajiya.
Ina wuni? Kai ne mai shayin nan gurin?
Ah, ni ne mana. Ai nan in dai shayi ne. In dai shayi ne kika zo Taliban. Ai ƙarshe ne ni. Ni ne ka daura. Babban inuwa.
Ina so ne don Allah ka alfarma a gurinka.
To. Babu matsala mana. Wace alfarma kike so? Ya mata.
Ina so ne don Allah ka alfarma a gurinka. Sai da ƙosai.
Kosai. Ke ma kin samu tallafin 10,000. Yaushe zaki fara yanzu?
A'a, sai kamar goben Allah ya kai mu.
Gobe?
Insha Allah, insha Allah.
Kai kai. Ai kin shigo ka daura nan babban inuwa. Kuma wallahi sunan yayi daidai da ke. Ka daura.
Na gode.
Na gode. Na gode.
Godiya ne.
Eh, ƙarfe nawa zan zo ɗauki kullun hinka zo nuna miki gurin?
A'a, ba ma sai ka zo ba, ni zan zo da kaina.
Oh, ba to shi ke, to na gode.
Na gode. Godiya nake. Na gode da irin wannan.
Na gode. Na gode, sauka lafiya. Allah ya tsare.
Na gode.
Sha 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 shayi. A sha sha shayi.
Kuma na sa abincin nan dai bai zama laifi ci da ba kaɗan ma na zubo miki. Yau umma, ai gwanda ki dinga cin abinci, kin ga da baki da lafiyar nan kyawun marmare da wuri mu samu mu ɗan hankalin mu ya kwanta mu mari.
Za ta ci haka. Ina yayanku yake?
Lafiya muke neman yaya? Yana wajen aiki amma gobe zai dawo insha Allah.
So nake in nemi afuwa.
Afuwa kuma akan me? Me ya faru?
A baya na ci abban ku ya. Alhali kuma yana nan a raye.
Abban mata auren ce, ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yau ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Allahu akbar. Abin bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne.
Wallahi bai wa Allah, ni ma din ba fajiri ba ne.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Ai tsayawa zaki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba zan shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni umma.
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shaitaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummuna ta'adda da kike aiki. Wannan.